Turƙashi jihar Kano mai abin mamaki. Kano ta Dabo dai tumbin giwa da ake wa kirari da yaro ko da mai kazo an fika, da alamu dai Kanawan na ci gaba da ba da mamaki har yanzu. Wata budurwa kenan mai amfani da shafukan sada zumunta kuma 'yar siyasa a jihar Kano da ta ce cewarta dai ba ta da burin da ya wuce auren Salman bin Abdulaziz, wato Yarima mai jiran gado na Saudiya. A cewar dai wannan matashiya, ita babban burinta shine ta auri Salman bin Abdulaziz, duk da yake za a iya cewa irin tazarar da ke tsakaninsu, yana Najeriya, wato tana Najeriya yana Saudiya. Musamman ma kuma za a iya cewa Salman ɗin na ɗaya daga cikin a irin ma masarautar ta Saudiya, yana ɗaya daga cikin wato mutum na gaba-gaba wanda ake tsammanin ba kowa ke iya raɓa shi ba. Amma fa wannan budurwa a jihar Kano ta yi wani abin mamaki cewa babban burinta shine auren Salman ɗin. Mutane da dama dai na ci gaba da tafka muhawara dangane da lamura da kuma kalaman na wannan matashiya yarinya a jihar Kano, inda tuni ta ja hankulan mutane. Labarin dai na ɗaya daga cikin abin da ya ja hankulan mutane a wannan sati, musamman ma a shafukan sada zumunta. Firar dai ta samo asali ne daga shafin Freedom Radio ko kuma tashar Freedom Radio Nigeria, wanda aka tattauna da ita a jihar Kano kan burinta, kuma wanda ana tattauna da matasa wanda suke da buri ko kuma fatan wato wani abu a rayuwa. Mutane da dama dai sun tofa albarkacin bakinsu, inda wasu ke ganin cewa ta samu mata aure a Saudiya. Wato aure ma a Najeriya na yi wa matan namu wahala, musamman ma bare aure a Saudiya. Sai dai kuma za a iya cewa kaɗan ne daga ikon Allah wanda komai ka iya faruwa, inda kuma wasu ke ganin cewa burin nata fa yana da matuƙar wahalar cika. Sai dai kuma idan abin da aka ce Allah ai an gama komai. Ku tafka muhawara ku faɗa mana ra'ayinku a kai, shin za ta iya samun cikar burin nata kuwa? Kamar dai yadda kowa ya sani, a ƙasar Saudiya suna da tsarurruka kala-kala na dama, wato daban-daban, wanda ba a cika ganin Balarabe ya auri baƙar fata ba, abin zai yi matuƙar wahala. Ku tafka muhawara dai ku ba mu ra'ayinku a kai.